أعوذ بالله من الشر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا وشفيعنا وحبيبنا ومولانا صلى الله عليه وسلم. أما بعد، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. اللهم صل على محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد يا رب العالمين. الله أجب دعاء كل مسلمين، الله أجب حاجة كل مسلمين. اللهم أرزقني في كل خير الدنيا. اللهم إني أعوذ بك من مصيبة شر الدنيا والآخرة. اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد وسلم. Ya Ubangijin Allah, muna roƙonka, Allah ka tabbatar mana da gwamnati ƙarƙashin inuwar jam'iyyar Musulunci. Ya Ubangijin Allah, ka taimake mu, Allah ka kare mu da yin kunya, ka kare mu da kaskanci, ka kare mu da bala'i, ka kare mu da musifa. Ya Ubangijin Allah, ka tabbatar da kujerar gwamnatin jihar Taraba a hannun Professor. Allah ka tabbatar da gwamnatin jihar Taraba a hannun Professor. Allah ka tabbatar da gwamnatin jihar Taraba a hannun Professor. Ya Allah ka mallakar mishi, ya Allah ka mallakar mishi, Allah ka wakiltar da shi, Allah ka wakiltar da shi. Allah ka ba mu kwanciyar hankali, Allah ka ba mu nutsuwa, Allah kar ka bari mu ji kunya, Allah kar ka bari mu ji kunya, Allah kar ka bari kafirai su mana gwalo su mana iya. Ya Ubangijin Allah, kunyata su. Duk wani munafiki, duk wani shaitani a cikin wannan tafiyan, ya Ubangijin Allah ka hana shi magana, ka hana shi motsi, Allah ka shagaltar da shi da wani abu. Ya Ubangijin Allah, muna roƙonka, Allah ba don aikin mu ba, don halin mu ba, Allah ba don Allah muna roƙonka, Allah muna neman daraja a gare ka, Allah ka suturta mu, kare mu. Ya Ubangijin Allah, ka tabbatar da ainihin wannan kujerar jam'iyyar, kujerar gwamnati a hannun a Professor. Allah idan ka bashi, ka bashi ikon kyautata mana, Allah ka bashi ikon kyautata adalci, Allah ka bashi ikon gudanar da mulki yadda kake so, yadda ka tsara masa, ya Allah. Ya Ubangijin Allah, Allah ka fidda mu kunya, Allah ka fidda mu takaici, Allah ka kare mu, Allah ka ba mu zaman lafiya, Allah ka ba mu nutsuwa, Allah ka ba mu kwanciyar hankali. Ya Ubangijin Allah, Allah, اللهم صل على محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك، قد دعوناك كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. Allah ka ba mu sa'a, Allah ka ba mu nasara, Allah ka ba mu sa'a, Allah ka ba mu nasara, Allah ka ba mu sa'a, Allah ka ba mu nasara, Allah ka karɓi addu'an mu, Allah ka fidda mu wahala, ka fidda mu kunci, ka fidda mu takaici, ka kare mu da masifa da bala'i kowane iri. Ya Ubangijin Allah, ka zaunar da mu lafiya, ya Allah ka zaunar da mu lafiya, Allah ka tabbatar wa musulmi gwamnatin jihar Taraba. Ya Ubangijin Allah, roƙonka muke, Allah ba mu da iko, ba mu da ƙarfi, Allah kai ne, da kai muke kadara, da kai muke tinkari, ya Allah da kai muke tinka. Ya Allah kai da ka iya ba mu, Allah kai da ka iya hana mu. Allah shekaru da dama Allah suna ɗana wa mulkin jihar Taraba, mu ma wannan karon. Ya Ubangijin Allah, Allah mu ma ka wakiltar da musulmi daga cikin mu, Allah ka wakiltar da musulmi daga cikin mu, Allah ka wakiltar da musulmi daga cikin mu. Bismillahir Rahmanir Rahim. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، إياك نعبد وإياك نستعين، إياك نعبد وإياك نستعين. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا المستقيم وينصرك الله نصرا عزيزا، وينصرك الله نصرا عزيزا، وينصرك الله نصرا عزيزا، وينصرك الله نصرا عزيزا. Allah ka ba mu nasara, Allah ka ba mu nasara. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Abin da ya sa muka fara da addu'a, muna buƙatar dukkan wani musulmin duniya, muna buƙata Addu'a, muna neman addu'a. Zaɓe dai mun yi zaɓe lafiya, har yanzu dai mun yi zaɓe lafiya cikin kwanciyar hankali da lumana, sai dai ana wasu koke-koke da wasu complain-complain, amma wannan abun ba za mu faɗe shi ba sai daga baya in Allah ya yarda. Duk abun da ke ciki za a ji bayanai na alkhairi daga bakunan mutane daban-daban wayanda suke cikin ainihin jihar Taraba ko masu sa ido akan gudanar da zaɓen jihar Taraba. Mun yi zaɓe lafiya, Allah kuma ya sa yadda aka fara lafiya kuma a gama shi lafiya. Mu dai Allah muna roƙonka, Allah kar ka kunyata mu, Allah kar ka kunyata mu wannan karon ya Ubangijin Allah. Allah muna kuka a gare ka, mun kawo babban complaint namu. Allah mun fito mun jihadi, mun zaɓi abin da rayukanmu suke so. Allah kar ka bari a murɗa a ba mu abin da ba mu so. Muna bukatan addu'a ga dukkan wani musulmin duniya, dukkan wani musulmi da ya yi ruku'u, ya yi sujudu, ya tashi, ya yi attayyatu, ya yi sallama, muna bukatan bayan ya yi subhanallah, alhamdulillah, wallahu akbar, ya istighfar, ya salatin annabi, muna bukatan ya ɗaga hannunsa ya roƙa mana Allah. Dukkan wani musulmin duniya, dukkan wani musulmin duniya, muna roƙon ku don darajan Allah, don darajan Annabi Muhammad, ku taimake mu da addu'a kuma ku saka mana ido, ku kasa kunnuwanku, ku saka ido, ku kasa kunnuwanku, ku saka ido, kar ku ƙyale mu. Don Allah muna buƙatar taimakon ku, muna buƙatar taimakon ku, muna buƙatar taimakon musulmin duniya, muna buƙatar taimakon musulmin duniya. Duk wani musulmi yana da haƙƙi, muna da haƙƙi a kansa da ya mana addu'a. Inda Annabi ce musulmi ɗan uwan musulmi ne. Duk inda musulmi yake akwai haƙƙin mu a kansa da ya mana addu'a. Wanda yake da ƙarfi ko ikon yin magana, ina roƙon shi ya sa magana. Wannan shine a takaitaccen roƙo da zan yi a yammacin yau. Allah ya ba mu lafiya, Allah ya taimake mu, Allah ya tsare mu, ya kare mu, kare mana imanin mu, ya ba mu ikon mutuwa da imani, kuma Allah ya tallafa mana. Allah, yadda ka ɗaga kalmar la ilaha illallah, yadda ka taimaki musulunci, yadda ka yaɗa musulunci cikin duniya, ya Ubangijin Allah, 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 Allah ka taimake mu. Mu ma Allah ka kudurta wakilci, jarraba mu da wakilcin shugabancin ƙasar nan, kuma Allah idan ka ba mu, Allah ka ba mu ikon kyautata adalci wanda kowa zai gani ya yaba. Allah ka sa kuma hakan alkhairi ne ga mu. Allah ka zaɓa mana mafi alkhairi. Mu dai iya namu addu'a, Allah duk yadda muke son abu, abin da zai kasance alkhairi a kanmu Allah ka san shi. Wani sa'in abin da muke gani muke so ba alkhairi ba ne, abin da ba mu so shi ne alkhairi a kanmu. To Allah, mu dai kai ka fi sanin me ya fi dacewa da mu, kuma kai ka fi sanin me ya alkhairi a kanmu. Allah, duk abin da ke kasancewa alkhairin, Allah ka ba mu shi. Allah ka ba mu shi, Allah ka ba mu shi, Allah ka ba mu shi. Allah kar ka bari a murɗa mu, kar ka bari a taka mu, kar ka bari a zalunce mu. Allah ka ba da ikon yin adalci a wannan zaɓe. Allah ka ba da ikon yin adalci a wannan zaɓe. Allah ka ba da ikon yin adalci a wannan zaɓe. Wa'inda aka wakilce su gurin gudanar da wannan aiki, Allah ka sa su gama lafiya. Allah ka ba su ikon bayyana gaskiya. Allah ka ba su ikon faɗan gaskiya. Allah kar ka bari su furta karya. Kar ka bari ra'ayin karya ya zo cikin zukatansu. Wanda yake ƙoƙarin tusa musu, Allah ka hana shi magana. Allah kar ka ba shi iko yayi magana game da ya canja musu alƙibla ko ya canja musu abin da suka yi niyyar yi na alkhairi. Wannan shine takaitaccen addu'a da muke buƙata a bakin al'umman duniya. Duk wani musulmin duniya akwai hakkin mu a kansa. Duk wanda ya ji koken mu, muna buƙata muna tura makwabtanmu masu jin Hausa, Kamaru, Sudan, Chadi, Niger, ku ne kusa kusa da mu, ku ne masu jin Hausa. Wa'inda ba ku jin Hausa ma su tura su fassara ma wa'inda ba su jin Hausa ko Turanci ko Larabci, da su ɗaga hannunsu don Allah, don Allah su ɗaga hannunsu su roƙa mana Ubangiji. Malamai su bi mata da maza cikin dare a tashi. Mun gama namu, mun gama namu, saura su su gama nasu. Kuma bisa la'akari da analysis da ake yi na kwakwale da kuma na ganin abun da aka yi a cikin gari, yakan iya nunawa muna tare da nasara. Allah ka tabbatar mana da nasara yadda ka ba wa Annabi Muhammad nasara.
Iza ja'a nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna. Mu ma Allah muna buƙatar ka ba mu nasara. Allah ka ba mu nasara. Allah ka ba mu nasara. Allah ka ba mu nasara. Duk wanda yake son ganin bayan mu, Allah ka buga bayan shi. Allah ka bari makiyi ya ga bayan mu. Allah ka tsare mu, ka kare mu. Duk mai son kuntata mana, Allah ka kuntata shi, ka kuntata mishi. Ba mu nufi ko mugunta ko kiyayya. Duk wanda ya nufe mu, Allahumma rudda kaidahu alaihim. Allah ka mai masa da raddinsa da raddinsa a kansa. Kuma muna barin addu'a. Addu'an nan din ita ce muke bara. Duk wata jawabi da za mu yi na matsaloli da abubuwa da ke faruwa ko ke tafiya game da abin da muka ji ko muka gani a wannan tafiyar zaɓen, ba za mu faɗi komai ba sai daga baya in Allah ya yarda. Allah dai ya sa mu ji alkhairi, kuma Allah ya sa a yi zaɓe lafiya, kuma Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya ba mu nutsuwa. Yan uwana, a yi haƙuri. Duk abin da Allah ya mana, mu ɗauki kaddara, mu yi haƙuri. Duk abin da Allah ya mana mai, mu ɗauki kaddara, mu yi haƙuri. Mu ɗauki kaddara, mu yi haƙuri, mu yi haƙuri, mu yi haƙuri, mu yi haƙuri, mu yi haƙuri. Komi mai wucewa ne, duniya ma mai karewa ne, bari ɗan shekara 8 na mulki. Mu muka samu, makwabtanmu ku yi haƙuri. Kuma makwabtanmu suka samu, mu ma mu yi haƙuri. Iko mulki na Allah ne, Allah yakan zaɓa wanda yake so ya bawa. Allah dai wannan karo muna roƙon ka zaɓa mana mu ma wanda muke so, abin da ya mana.